Yarinyar nan da ake ta kafe hotonta ake nuna tsiraicinta. Kai, Allah ya tsine wanda yi mata wannan bidiyon. Ya Ubangiji, inda i tozarta ta, Ubangiji Allah ka wulaƙanta shi. Allah ka tozarta shi. Allah, inda ya wulaƙanta wannan baiwa taka, ya Ubangiji ka raba shi da jin daɗin duniya da na lahira. Da ka yaudare ta, ka cuce ta, ka ci mutuncinta, kai mata bidiyo ka watsa a duniya. Mutane kuna ta ɗauka, masu faɗar alkhairi su ne, masu aibata ta su ne, masu a gaskiya, a gaskiya tsakaninmu da waɗannan mutanen, irin waɗanda suke wa mata wannan abubuwan, wallahi tsakaninmu da ku wata shari'ar sai a lahira. Ka cuci yarinya, ka neme ta, ka fasa hotonta a cikin duniya. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Duk mutumin da i fitar da wannan bidiyon nata, Ubangiji Allah i dawwamar da shi baƙin cikin duniya da lahira. Allah ka raba shi da farin ciki muddin rayuwarsa. Abin da i mata, Ubangiji Allah i ninka masa abin da i mata. Ai duk mutumin da i laifi ya ɓuya, Allah yana suturta shi. Amma duk mutumin da i laifi, kai da kake tozarta shi, to ka fi shi laifi. Ku sani, ita ƙaddara tana zuwar wa mutum a lokacin da bai zata ba. Kuma tun kan a halicce ka dama an samar da ƙaddararka. Wannan abin da Hausawanmu suke kwata-kwata ba shi da alkhairi, ba shi da fa'ida. In ban da Hausawa, waye yake irin wannan ɗabi'ar? ‘Yar uwarka musulma kawai ka neme ta, ka wulaƙanta ta, ka ci mutuncinta, ka zo duniya ka yi tallan mutuncinta. Allah ya isa tsakaninmu da kai. In Allah ya yarda, abin da kai mata sai an wa ɗanka. In Allah ya yarda, sai ka mutu cikin wulaƙanci. Allah ya isa tsakaninmu da kai. Kuma saboda wulaƙanci, ku duba ku ga yadda ike mata, tana roƙonsa arziki. Ashe mutsiyaci asararre ya koma gefe ya dasa kyamara ina ɗaukarta, tana roƙonsa arziki, ya nema ta wulaƙanci, ina wulaƙanta tsiraicinta. Mu da ke Hausawa, Allah bai mana rufa wa junanmu asiri ba. Mu abin da muka fi talla da shi, ya za mu tallata mutuncinmu? Wannan abin da idan wani yaren ne, sai sun nemo shi sun ci zarafinsa, saboda ya ci mutuncinta. Wa isan tayi, wa isan yaudarar da i mata i neme ta, wa ya sani? Amma ya zo ya tallata ta a duniya, ya wulaƙanta ta, amma kuna ta ɗorawa, kuna musulmi, ƙanwarku, wata ‘yarsu, wata. A gaskiya, a gaskiya Hausawa, wannan abin da muke kwata-kwata babu alkhairi a ciki. Yanzu sa misali, ƙanwarka ce, ko ‘yarka ce, ko ‘yar uwar mahaifiyarka ce, idan aka yi mata haka za ka ji daɗi? Ita fa musibar da ta faɗa kan wani, to da sannu za ta dawo kanka. Wallahi, wallahi, idan yana ganin ya ci mata mutunci, to ba ita kaɗai ci wa mutunci ba. Wannan tozarta mutuncin ‘ya'ya mata ne. Tozarta mutuncin ‘ya'ya mata ne, kuma bai sani ba. Wallahi tozarcin hakkan uwarsa, domin sutura ce i fitar da ita. Wannan gurin da i fitar duniya ta gani, Allah ma ya karrama shi, domin ko uwa in za ta haihu ɗa a haka ike fita, saboda darajar da Allah yi wa gurin. Amma saboda wulaƙanci, saboda Hausawanmu babu abin da muka iya sai dai mu nemo hanyar da za mu tozarta 'yan uwanmu Hausawa musulmi. Kawai mu abin da muka iya kenan. Ka zo duniya ka yi tallan mutuncinta, Allah ya isa tsakaninmu da kai. Ubangiji Allah ya saukar maka da bala'in da sai ka mutu a cikinsa. Abin da kai mata, Allah Ubangiji kada ya ɗaga maka ƙafa abin da kai mata. Kuma kai da kake ganin ka wulaƙanta ta, ko wasu suke ganin wai an wulaƙanta, wulaƙanta, amma ka jira wulaƙancin da Allah zai maka. Wallahi Allah ba zai barka ba. Kun dai gani, ‘ya'ya mata, duk wata musiba da wani bala'i da wani ƙasƙanci akan me yake ƙarewa? Ke ce uwa, ke ce ya, ke ce ƙanwa, kuma ke ce uwar miji. Ke ce fa duk wata kafaɗa da namiji ike taƙama, kuma ke ce abokiyar rayuwarsa, sannan kuma ke ce mutuniyar da zai wulaƙanta a duniya. Babu wani wanda aka ɗauke, babu budurwa, babu bazawara. Kullum kallon mu ake dai, ga mu nan ne dai. Namiji da ya taga ki kin ba shi dama, shi kenan kin zame masa wuyan riga. In ya ga dama i ɓalle ki, ran da iga dama i buɗe ki.
Irin wannan abubuwan ya kamata a ce mata mun yi izina, mun haɗa hankalinmu guri guda, mu gane cewa ba fa mahaukata ba ne mu. Idan bai fito ya tallan tsiraicinki ba, kin yi aure kin fito kin haɗu da shi a hanya, ya tuna abin da kuka yi da shi. Idan bai fito ya yi tallan tsiraicinki ba, baki yi aure ba kin fito a layi ko ɗanki ya fito ya kalli ɗanki ya ce, "Me yake nufi?" Ya tuna abin da kuka yi. Idan kika riƙe mutuncinki fa, kika riƙe abin da kike da shi fa, ya isa iketa ki. Maza, duk mutumin da ya tsallaka 'yar wani, Allah ya yi alƙawarin sai an tsallaka tasa. Wannan a zaune take. Idan tunaninka ka adana naka a cikin gida, wallahi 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 kana cikin gidan za a ƙetare taka. Mata, mi hankali, mu san Allah ɗaya ne kawai. Babu wata musiba da Allah ya ɗora wa bawa sai dai kai ka ɗora wa kanka kawai. Babu kuma abin da ba shi da magani, duk abin da Allah yi to ina da magani. Ya kamata mu gane mu kuma shigo hankalinmu mu san me muke. Kun dai gani, ‘ya'ya mata, duk wata musiba da wani bala'i da wani ƙasƙanci akan me yake ƙarewa. Ke ce uwa, ke ce ya, ke ce ƙanwa, kuma ke ce uwar miji. Ke ce fa duk wata kafaɗa da namiji ike taƙama, kuma ke ce abokiyar rayuwarsa, sannan kuma ke ce mutuniyar da zai wulaƙanta a duniya. Babu wani wanda aka ɗauke, babu budurwa, babu bazawara. Kullum kallon mu ake dai, ga mu nan ne dai. Namiji da ya taga ki kin bashi dama, shi kenan kin zame masa wuyan riga. In ya ga dama i balle ki, ran da iga dama i buɗe ki. Irin wannan abubuwan ya kamata a ce mata mun yi izina, mun haɗa hankalinmu guri guda, mu gane cewa ba fa mahaukata ba ne mu. Idan bai fito ya tallan tsiraicinki ba, kin yi aure kin fito kin haɗu da shi a hanya, ya tuna abin da kuka yi da shi. Idan bai fito ya yi tallan tsiraicinki ba, baki yi aure ba kin fito a layi ko ɗanki ya fito ya kalli ɗanki ya ce, "Me yake nufi?" Ya tuna abin da kuka yi. Idan kika riƙe mutuncinki fa, kika riƙe abin da kike da shi fa, ya isa iketa ki. Maza, duk mutumin da ya tsallaka 'yar wani, Allah ya yi alƙawarin sai an tsallaka tasa. Wannan a zaune take. Idan tunaninka ka adana naka a cikin gida, wallahi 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 kana cikin gidan za a ƙetare taka. Mata, mi hankali, mu san Allah ɗaya ne kawai. Babu wata musiba da Allah ya ɗora wa bawa sai dai kai ka ɗora wa kanka kawai. Babu kuma abin da ba shi da magani, duk abin da Allah yi to ina da magani. Ya kamata mu gane mu kuma shigo hankalinmu mu san me muke.